Mutu faɗa suke da shi. Ina son kusan wannan. Ba wasu ba ne, su Sharif Saleh ne da su Ɗahir Bauchi da su ainihin Sunusi Gumbi. Har Sunusi Gumbi faɗa yake da Malam Bakar Gumi, kusan wannan. Da suka ainihin samu faɗansu da Malam Bakar Gumi ba su ci riba ba, sai suka dawo yanzu kaina da Ja'far Mahmud da Muhammad bin Usman da su Dr. Ahmad na Kano da ainihin wato Malam Abdulwahab da makamantanmu. To shikenan, sai suka yi zaman wannan fatawa a Sokoto, sai suka ce sun fitar da fatawa, su ba su yadda a ce Allah a sama yake ba, don haka ce Allah a sama yake an rage mai daraja. Wato sauran gurare fa, wannan aƙida za ta kawo ruɗani. Amma su da suka ce haka ɗin nan, su ne suke cewa kuma komai Allah ne. Ɗahiru Bauchi ya yarda cewa a ce komai Allah. Sannan su ɗin nan da ke faɗin haka su ke cewa ana iya rubuta wa Allah wasiƙa. Sannan su da ke faɗin haka ɗin nan, cikin tafsirin Dahiru Bauchi bare yake cewa ana iya ganin Allah. Annabi Musa ma da ya ce ba zai yiwu ya ga Allah ba, dan ba ɗariƙa yake ba, wadda Annabi Musa ma ɗariƙa yake da ya ga Allah. Waɗannan maganganun ba za su kawo rikici ba sai in ka ce Allah a sama yake, aka ce mai dalili, ka ce Ƙur'ani da hadisi. To abin kunya ne kan musu shine ka gama faɗa da mutum ka kasa nasara da shi, ka dawo ne da 'ya'yan shi. Saboda haka kun ji sirrin wannan matsalar. Idan waɗannan maganganu da muke faɗi sun zama ruɗani, yaya aka yi waɗancan maganganu ba su zama ruɗani ba? Mutum yana cikin limanci ya ja da baya ya ce ya ga annabi ya zo ya karɓi sallah. Mutum ya ce yana ganin Allah. Mutum ya ce yana iya zama Allah. To sai aka samu wani shehin ɗariƙar Ƙadiriya a Kano yau wajen shekaru 40, sai rubuta littafi Fathul Maula da Hausa. Ya ɗauki siffofin Allah ya baiwa Sidi Abdulkadir. Mu Ahlus Sunna ba ma zargin Sidi Abdulkadir dan mutumin kirki ne. Daga kaɗan daga abubuwan da yake cewa, yana aiki da kun fayakun. Amirul Auliya yake tun azal, hadarar da ba mai ja da shi a ita. Idan ka tashi kai magana, kana a Kananka ko Katsina, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina. Kaɗai yake bai kamata sa ba, wali yake shehu ko a ina. Yanzu waɗannan maganganun ba za su kawo fitina ba sai dan an ce Allah na sama. Duba, aka ce Sidi Abdulkadir yana Bagadad. Bagadad ita ce headquarter ta Iraq, amma in kana Kano ko Katsina in kai magana yana jinka. Sannan ba dan kunyar sarkinsa ba, ya sawo aljanna gaba mu shige ta a nan ba fargaba dan girman Abdulkadiri. Wai kunya Allah yake ji kawai, da zai kawo aljanna nan ai ta shigarta tun a duniya. Wanda Annabi Musa ya yi shela, jama'a cikin kuwa ya san inda gawar Annabi Yusuf take? Annabi Yusuf ya ce in za a bar garin nan a tafi da shi. Ina gawar shi take? Wata tsohuwa ta ce ita ta sani, amma ba za ta faɗa ba sai an bata aljanna. Ya ce shi aljanna ba tashi ba ce, in za ta faɗa don Allah ta faɗa, ba zai iya bata ba. Sai da Allah ya mai wahayi ya ce ka ce an bata. Sannan ya ce to me abin ya ce an baki. Amma ku duba a nan ana cewa fa kawai kunya Allah yake ji, don haka ba a buɗe aljanna a nan a yi ta shiga ba. Wancan hadisi Hakim ya ruwaito shi, sahihin hadisi ne. To abin da nake cewa jama'a, gaskiya saboda Allah, wato mutane ne suke neman fitina amma ba za su samu dama ba. Mu abin da muka ce, yadda muke karantar da jama'a, kowa ya tashi ya karantar da jama'a. Kuma mu ba alfahari muke ba, a'a, haka abin yake, aikinmu ne. Muna karantar da jama'a, kuma ku tashi ku karantar da jama'a ku. Muna karantar da littattafan hadisi da fiqhu da larabci, kuma ku karantar da naku, me kuka yadda da su. Amma yanzu abin kunya ya kai abin kunya, kamar a ce Malam Sharif Saleh tsawon tun 1976, tun 76 akwai littafin da ya rubuta tun 1976, kaga tun muna yara, ma'ana tun lokacin shi ya zama malami, amma baya tafsiri a Maiduguri sai da Malam Ja'afar ya fara tafsiri, sannan sai ce ƙarya ne abin da yake faɗi, sannan shi kuma ya fara tafsiri. To jama'a, wace irin neman fitina ce wannan? Kana zaune da jama'a ka ba za ka karantar da su ba, in wani ya zo ya faɗa kuma ka ce ƙarya ne. Don Allah, ana neman zaman lafiya? To saboda haka aƙidar Ahlus Sunna ita ce Allah na sama. In aka ce yaya yake a sama, sai su ce a'a, bai ba mu labari ba. Ga hadisai nan, sahihan hadisai cikin Sahihu Muslim. Wani mutum ya je ya kama baiwa shi ya mata dukan tsiya, ta faɗi ta suma.
Ya zo ya ce wa manzan Allah ya yi nadama abin da ya yana son ya yanta ta. Annabi ya ce a kira ta. Ana kiranta, manzo Allah ya ce mata, aina Allah, ina Allah yake? Sai ta ce Allahu fis sama, Allah na sama. Ya ce man ana, waye ni? Ta ce anta rasulullahi, kai ne manzo Allah. Sai ya ce a atiqaha fa innaha mu'mina, ka yanta ta, mu'mina ce. Tun a zamanin annabi aqida su kenan. To daga baya kawai sai mutane su ce to a auna hankali da shari'a, in hankali ya saba ma shari'a to shari'a ta koma baya, hankali ya wuce gaba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To jama'a, lokaci dai fa. Eh.
Ina son samu cikakken fahimta ne bisa mutum wanda yake matafi, kowane lokaci yana cikin tafiya. To sai ya zamanto cikin tafiye-tafiyen nan zai ke samun abinci daban-daban.
Na'am.
Shin daidai ne duk garin da mutum ya je, in dai gari ne na musulmi, ya ci yankansu?
Eh.
Ko kuma sai mutum ya tace inda Ahlus sunna?
A'a, duk inda ka je in dai musulmi aka ce, to kawai ka ci abincinsu, ka ci yankansu, sai abin da ya bayyana gare ka, amma an hana ka bincike. Bukhari ya ruwaito hadisi, Aisha ta ce wa annabi ana zo mana da nama, ba mu san daga ina ba, ba mu ya ce tun da dai musulmi ne suka zo da shi, ku ce bismillah ku ci kawai, shikenan. Na'am.
To sallah.
Eh.
Kamar duk inda mutum ya je.
Eh.
Misali.
Matukar ya ga musulmi sai ya bi sallah, in abu ya bayyana mishi to shine sai mai Ishmawi ya ce maniqtada bi imamin, wanda ya koyi da limami, summa tabayyana lahu annahu kafirun aw kaza aw kaza, ya ce to sai ya sake sallah. Amma tun farko baka bincike, amma in ka zo kana zuwa sai ka gane matsala, to kaga sai ka kauce. Amma baka ga matsala ba, bi sallah. Daga baya matsala ta bayyana, to sai ka kauce.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Wato jama'a, muna da uzuri ne. Uzurin nan ba mu ne muke gaggawa ba, akwai direba ne da muka ɗauko wanda ya ɗauko mana jama'a. To gaskiya yana taimaka mana a wajen addini, duk inda za a yi zirga-zirga tafiyar 5,000 sai ya karɓi 1,000 hannun jama'a. To kun ga ba zai yiwu kuma mu ɗan rinka takura shi ba, saboda muka takura shi gobe kuma in ya karye fa. To shine sai ya ce mana yana da buƙatar yanzu mu isa Zaria da wuri, zai ɗau kaya zai tafi Mina. To kun ga ya kamata mu mishi adalci. Wannan jama'a wallahi shine kaɗai uzurinmu, don haka ku yi haƙuri insha Allah. To malam, insha Allah. Na'am.